Sani yau mun kai ƙarshen ranaku 10 na farkon watan Zulhijja, wanda mun yi huɗuba a kansu da falalolin da Allah Tabaraka wa Ta'ala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka faɗa a kai. Yau za mu kuma shiga wani tsari na bonus, shine ranan Idi da kwanaki 3 da suka biyo bayan shi, su ne al'ayyamul ma'lumat a wani ƙauli na malamai. Wato yau yana cikin al'ayyamul ma'adudat, yana kuma cikin al'ayyamul ma'lumat yau ranan Idi. Alhamdulillahi, shi Idi, ‘yan uwa, wani sunna ne mai girma na addini, sha'ira ne daga sha'airullah, kuma yana daga cikin abubuwan da ake so kowane musulmi a irin wannan rana ya halarta, shine wannan sallah ta Idi. Kuma shi Idin nan ba komi yake nuna mana ba, mafi girman abin da yake nunawa daga cikin darussan da ya kamata mu ɗauka shine haɗuwar al'ummar musulmi. Kun gan mu dai a nan, mabambantan ƙabila, mabambantan yare, mabambantan garuruwa, kai hatta a musuluncin ma mabambantan fahimta daban-daban, mabambantan masallatai, hamsu salawati daban-daban ne a nan, masallatan juma'a daban-daban ne a nan. Duk me ake nufi? A nuna wa duniya al'ummar musulmi hannu ɗaya ne, al'umma ɗaya ne. A ranar Idi ne zaka ga kowa yana runguman ɗan uwan shi da murna. In ka haɗu ɗan uwanka sai barka, sai fatan alkhairi, sai fatan Allah ya maimaita, Allah ya amsa, Allah ya amsa. To yadda muke a ranar Idin nan, muna abubuwa a haɗe, muna taya junanmu murna, muna cikin farin ciki, to haka ake so al'ummar musulmi su kasance. Wannan shine haƙiƙan ma'anan Allah Tabaraka wa Ta'ala huwa da yake cewa huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin wa allafa baina qulubihim. Allah ya haɗa zukata tsakanin muminai. Ranar Idi rana ce ɗaya daga cikin ranakun da ke nuna wannan ta'aliful qulubi din. Muna fata mu ɗau wannan darasin na haɗuwar ƴan uwa musulmi da kuma yi wa juna fatan alkhairi ya zama guzurin mu na ɗabi'an da za mu ɗabi'antu da shi tsakanin mu da junan mu har zuwa wata shekara mai zuwa. Daga cikin abubuwa muhimmai da ya kamata mu sani a wannan rana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a ranar Idi akwai ibadu daban-daban a ranar wannan, amma manzo Allah ce babu ibadar da Allah ya fi so fiye da mutum ya zubar da jini, ma'ana yayi layya. Domin layya sha'ira ce daga sha'air na musulunci, kuma sunna ce mai ƙarfi daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya dage akai baya fasawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi falloli da yawa na layya, amma daga cikin mun kawo hadisin da yake faɗawa Sayyida Aisha, iyalin shi, take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a sai da Fatima Zahra, Allah ya ƙara mata yadda, mata diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake ce mata tashi ki je wajen da za a yanka miki layya, wato za ta yi layya. Sai ce ki je ki tsaya a gaban wurin, ki halarci wannan alkhairin. Sai ce ina miki albishir, lokacin da za ki yanka, za a yanka abin layyanki, da aka sa wuka aka yanka, ɗigo na farko na jini da zai ɗiga daga wannan dabbar, to dalilin wannan jinin Allah zai gafarta miki dukkan abin da kika aikata a rayuwa gabaki ɗaya. Ashe za mu gane duk mutumin da ya yi layya, lokacin da ya yanka dabbar shi, daga inda ya yanka, to abu na farko, jini na farko da zai ɗiga, Allah ya gafarta masa dukkan zunubi. Sai dai kuma in zai je ya ƙara tara wani zunubin, amma dai na baya Allah ya gafarta. Ashe ko dan wannan ya kamata ɗan adam ya dage yayi layya. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana ana yin layya da dabbobi ɗayan guda huɗu, ko dai a yi da tinkiya, wato an ce tinkiya ana nufin tinkiya da rago jinsin kenan, ko a yi da akuya, ma'ana akuya da ɗan akuya, ko a yi da saniya, ma'ana saniya da sa, ko a yi da raƙumi, ma'ana raƙumi da taguwa. Ana yin layya da wannan dabbobi waɗanda suke lafiyayyu, waɗanda suke ba su da kowane naƙasa, ba su da kowane aibi, kuma masu ƙiba, ba ramammu ba. Sannan da gaskiya abin da ya kamata mu kula da shi a wannan ranaku shine akwai takbirat. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya mana wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudatin, ku yi ta ambatan Allah cikin waɗannan ranaku ƙididdigaggu, su ne ake fara takbiri. Ana so duk bayan sallah a dukkan masallatan khamsu salawati, idan an sallame sallah daga azahar ɗin yau, liman ya waiwayo yayi takbiri, ma musu amsa tare da shi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yana faɗa ma mu suna maimaitawa. Idan ya ƙara Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu, to shi ma ana so za a yi wannan bayan sallar azhar ta yau, za a yi bayan sallar la'asar, za a yi bayan sallar magriba, za a yi bayan sallar isha'i. Sallolin da za a yi gobe dukkan su za a yi asuba, azhar, la'asar, magriba, isha'i. Sallolin da za a yi jibi dukkan su za a yi asuba, azhar, la'asar, magriba, isha'i. Wato yau Laraba, gobe Alhamis, jibi Juma'a ko?
Ranan Asabar idan aka yi sallan asuba aka maimaita, to shikenan an cika. Ranan Asabar, wato za a riƙe wannan takbiri ɗin tun daga yanzu har zuwa sallar asubar ranan Asabar. Wannan sunna ce daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma umarni ne da Allah ya ba da: wazkurullaha fi ayyamin ma'dudatin, faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alaihi wa man ta'akhkhara fala ithma alaihi liman ittaqa wattaqullah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa mana wannan ibada, Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya dukkan bukatunmu. Kar mu manta da addu'a wa ƙasar mu Najeriya. Ranan Idi rana ne da Allah yake amsan addu'o'i, musamman irin wannan majalisan. To kar mu manta, musamman ƙasar mu tana fuskantar zaɓe. Mun san halin da ƙasa take ciki, ba sai an gaya kowa wani hali ƙasa take ciki ba. Mun yi ta zaɓe, mun yi ta zaɓe, mun yi ta ɗaukowa muna nuna wa Allah, Allah wannan muke so, shi zai ba mu mafita. Amma dai har yanzu ba mu fita ba. Kowa ya san har yanzu ba mu fita ba. Saboda haka mu yawaita addu'a, Allah ya taya mu zaɓi. Abin da yake nufo mu ɗin nan na zaɓe, na farko Allah ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Allah ya sa har a yi zaɓe a ƙare ko jinin ɗan tsako kar ya zuba da sunan ta'addanci. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye rayukanmu, ya kiyaye lafiyanmu, a yi a ƙare kar ya zamana kowa ya samu ko ƙwarzane dalilin kamfen ko dalilin zaɓe don ta'addanci. Allah ya mana wannan, albarka Annabi Muhammadu. Na biyu, idan an yi zaɓe, Allah Ubangiji ya zaɓa mana waɗanda su ne za su fi zama alkhairi a gare mu da kawunansu, wato waɗanda za su riƙe ƙasar da adalci, za su san cewa nauyi ne Allah ya ɗora musu, kuma zai tambaye su akan kowane kobo da aka damƙa a hannunsu na al'umma, ya suka samar da shi, ya suka kashe shi, su san wannan a zukatansu, kuma Allah ya taimake su wajen riƙe wannan amanar, ya zama da sun yi mulkin sun ƙare lafiya, su ba su cutu ba wajen cin haƙƙin talakawa, mu talakawa ba mu cutu ba wajen an takura mu. Mu ta addu'a Allah ya mana haka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiga lamuran mu, Allah ya gafarta zunuban mu, Allah ya ansa ibadun mu, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.